To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da bibiyan mu a faɗin duniya. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano TV. A yau gani ga wato abokin aiki na, shi ma wanda ya kawo mana ziyara cikin wannan gidan TV, wato masu kallon mu, Dan Ladi, wanda kuke jin sa a jihar Sokoto, a jihar Katsina. A Dan Ladi, ne zaka cewa masu kallon mu da wannan ziyara da ka kawo cikin gidan TV na M Kano naku?
To, mai gida Musubahu, Oga Musubahu. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, ina muku wato gaisuwa irin ta addinin Musulunci da kuma sallama. Yau dai ga ni na sauka wato birnin Kanon Dabo, ina gida yau. Ga ni ga mai gida. Eh, ga ni ga Oga Musubahu Kano.
Gaskiya ne.
Eh, M Kano TV, yau muna tare.
To, masu kallon mu, kamar yadda muka ce, sannunku da ƙoƙari da bibiyanmu da kuke a faɗin duniya. A yau bakonmu ya kawo mana ziyara, wato Dan Ladi, wanda shi ma ko riga kun san wannan channel ɗin da kuke ji ana cewa ayya shi kenan, to shi ne yau gashi shi ma wato yana ɗaya daga cikin abokin aikin yau gashi wanda ya kawo mana ziyara a wannan M Kano TV, wanda da yawa irin wannan in baki abokananmu sun zo muna zuwa mu tattauna da su. A yau dai shirin namu inda muka ce za mu zo mu dan tattauna, wato za mu dan nemi wasu shawarwari na al'umma akan dai wannan wasa na gargajiya wanda yake a faɗin Najeriya za mu ce, wanda kuma mutanen duniya suke kallo, Dan Ladi. Wanda wannan wasa ne wanda da yawa mutane yana nishaɗantar da su.
Gaskiya ne.
Wasu ma tun ba sa kallon wannan wasa, Dan Ladi, har Allah ya sa yanzu ya zamanto suna kallon wannan wasa.
Wannan gaskiya ne.
Wani irin nishaɗantarwa ne da yake wa al'umma da jin daɗi da suke yi, muka ce za mu zo mu zauna mu ɗan nemo shawarwarinku akan wannan wasa. Ɗanladi, me za ka ce wa masu kalmar sauraron mu kafin mu shiga shirin da za mu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, maudu'in da za mu tattauna dai a kai shi mai gida ya faɗa, wato Oga Musubahu, kan kusan wato
shawarwari ne.
Shawarwari da kuma Wato kamar kuma wasu ƙalubale da ake samu na game da shi wannan wasa namu mai kama da faɗa na wannan al'ada tamu ta wato ƙasar Hausa ta arewacin Najeriya, wanda a yanzu ta karaɗe duniya.
akan wannan wasanni. Gaskiya ne. Wato a sharhin da za mu ɗan yi muku da kuma kafin ce komai, za mu ɗan taɓo ɓangaren lafararruka, wanda da yawa za ka ga inda ake kallon wasannin dambe, wasu za ka ga suna complain akan lafararruka, ba sa duba da irin wahalar da lafarrukan nan suke sha a fili. Don yanzu in za mu kawo muku misalai da yawa, wayanda da yawa wasu ku sun gani irin yadda aka dinga susumar da lafararruka. Ɗanladi, na san akan idan ka mu fara da jihar Katsina, ka ba mu labarin yadda aka yi wato lafarin jihar Katsina, wanne irin riski ya shiga har ya tsinci kansa a wannan sumawa da aka yi masa.
Gaskiya ne.
Dan a gaban ka aka wannan.
A gaba da aka yi wa.
To, ka ba masu kallo dan bayanin yanayin yadda yake busarsa da irin wahalar da yake, da suna gani, amma ka ƙara ɗan fayyace musu wannan abu.
Wannan sumawa da aka yi wa Badarar Rafili na wato jihar Katsina yau kusan shekara 6 ke.
Shekara 6 shi ma. Ya tafi shekara 6.
Ya shiga shekara
Ko bai kai ba, tsakanin dai 5 zuwa 6 za a iya tsintarsa dama.
Kwamfan ma ina Shekara 6 gaskiya.
Ya kai shekara 6.
Saboda ban manta wannan kisa gaskiya.
Wanda a kisa ko kuma su ko kuma dai sammatsi za ka ce, in ka ce kisa ya fa shiga damban ne shi ma kenan aka bige shi.
Ban manta wannan sammatsi. Ka san za a take wasa ne tsakanin shi Sarki Garkuwar Cindo. A nan wato Trade Fire, ban mantawa. To, ka san Garkuwar Cindo wani fannin za ka ga yana wurwurga hannu kafin ya Yana wurga hannu.
Yana wulwula hannu. Ya ji yaya hannun nasa
hannun nasa yake. Ka san ma'abocin wannan wurga hannun ne.
Haka ne.
Ka san kowa akwai salansa. Shi kuma Audun Tunga za ka ga shi kuma in ya shigo sai ya yi wani Ya yi karkace.
Sai ya miƙa shi ma. haka ne.
Kowa dai akwai irin salansa. To Madalla, ya kowa akwai irin salon shi.
Ramadan ka ga shi kuma ya take hannu. Ga shi dai kowa dai Na'am na'am.
To, wannan rana shi rafulin ya taho haka, ban mantawa, ni Magana ma nake mai, ban manta wannan abu.
Shi Badar kenan.
Shi Badaru.
Na'am.
Ya taho haka, ya dan gama gyaran filinsa. Ya taho, ni na mai magana. Na ɗaga kyamara, ban ma kunna ta ba. Ina nuna mai menene nake nuna mai ne, ko wani ne wayarsa da fitila. Ban mantawa, kawai ya irin hakan nan ya juyo, shi kuma Garkuwan Cindo ya yi wurge.
Wulwula hannun nan.
Ya wurgo hannun nan. To inda Allah ya taimake shi ba ta haka ba ne, ta ma haka ne.
Ta baya ne ya wulwulo.
Ta baya ne. Wallahi sai ya fici fuska, sai ya tafi da fuskar. Sai na gaba da ya yi taku ɗaya, ina sai kawai aka Ba ta ɗauka wallahi.
Kafa ta kasa ɗaukar sa. Inna lillahi wa inna
Wallahi, wallahi sai nake jin jiri ya gani, shi ne ya sa abin da ya ji. Kawai sai ya dunkula kansa cikin yashi.
Ya faɗi.
Ya faɗi, sai kuma baka ba zama.
Subhanallah, lamari ya suma.
To rafuli ya suma. Aka ɗauke shi, shi ma Garkuwan Cindo rungumo shi ya, ban mantawa. To ma bai ma san abin da zai ake ba, na aka kai shi bayan fili.
Kafin mu zo na Kano, ba mamaki na jihar Sokoto ma kan idan ka ake na Aminu, dan mun ga Aminu shi ma ya suma. Ya za ka ba mu labarin na Aminu shi ma?
Shi Aminu Balila. Ban ƙaraso ba. Lokacin ina hanya zan taho. Sai na kawai ne ma sai na tsinkayi wannan abu.
Ka tsinci bidiyo.
Sai na tsinci bidiyo, na ce subhanallah.
Kaga Aminu shi ma ana ɗaga shi.
Shi ma Aminu shi ma ana koya mai tatata.
To ba wani abu ne wanda zai ba wa mutane mamaki ba. Wasu da yawa suna ganin naushin nan fa da ake yi na dambe kamar wasa ne. To amma za ka ga kaɗan in ya taɓa mutum ake samun matsala. Yanzu mu ɗauko Femi a jihar Kano. Femi shi ma kun ga suman da ya yi, shi ma mangare ne.
Mangare ne.
Ana samun Femi, Femi ya mangare, sai ga Femi a ƙasa shi ma. Ana Femi ya suma, Femi ya suma, sai ga Femi an ɗaga shi ana ta nikanikancin ya kasa tsayawa.
Subhanallah.
To wato hannu dai akwai musiba hannun 'yan dambe.
A Hannu ba kyau ai hannu in dai yana samun oga akwai matsala.
To kaga Masu kallon mu, duk wannan fa yana ɗaya daga cikin hatsarurruka na lafarurruka wanda suke shiga.
Ba ƙarami ba.
Don yanzu ina je lafarurrukan da ba su suma ba a wannan harkar, ina ji ɗaiɗaiku ne.
Gaskiya ɗaiɗai.
Ko da ba su suma ba, ina ji wasu suma an taɓa naushin su.
Nake jin Shagon Ahmadi ai ya taɓa yin baccin nan.
Shagon Ahmadi Shi ma ya taɓa yin baccin nan.
Gaskiya ina ganin ya taɓa yin baccin nan.
Za dai mu tambayi Shagon Amadi wata ran shi ma mu ji ya taɓa yin wannan baccin ko bai taɓa yi ba.
Shi ma ya kamata amma dai ina dai zargin ya taɓa yin wannan bacci.
Eh, sannan ga Anas na Maraba. Shi ma ina ji in dai bai yi baccin nan, shi ma an dai taɓa naushin sa, amma bai faɗin ba.
Gaskiya ne. Bai faɗi ba.
To da yawa dai lafarurruka kun ga irin wahalar da suke sha.
Kuma ba mu ba ban mantawa an wa muna samun ƙalubale wani.
To mu jiyo kan mu yan jarida.
Madalla.
Wato za ka ga wani zubin ka sa kyamara, za a faɗo kanka, ko a kawo duka a to ana duka duka a faɗo kanka, a sami kyamarar ka, in aka rashin sa'a a haɗa hakai.
Hakai.
Mu fara ta kanka. Mai kallon mu, an taɓa faɗo a kanka?
Kwarai kuwa. Wallahi hannu na kumburewa ya Katsina.
A ina ne?
Ban mantawa. Shi ma kamar wannan Bahagon 'Yan Sanda. Bahagon 'Yan Sanda dai wannan Bahagon 'Yan Sanda namu na arewa na Jamus. Shi ma haka, ka san shi ko yana wani sabon yin wani haka.
Eh, shi ma yana jajjefawa.
To wallahi wannan jefawan na tawoyi kawai sai ya jefo ya mun burushin ya mun.
A hannunka?
Wallahi da ya mun burushin. Ni dai na ji dan wani ido na ya fara wani A ido na ya koma wani wagara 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 wagara.
Wani sainin ka fara ji.
Ban abin nan ba, sai na ji juwa.
A'a.
Wallahi ban manta, oga musu.
Eh, kana jin juwa sai yaya?
Ina jin juwa sai na zauna.
Subhanallah, ba fa nan shiga aka
Ba na buroshin din yayi wannan hannun ne ya buroshin din shi. Yau kafin in duba yana dan janye, sai nan gajin dan wani dan zafi zafi dan abin nan haka.
Sai juwa.
Ina dubawa, eh, bayan juwa ta dan sake ni, ai zama nayi. Sai na ga hannu ya kumbure, na ce subhanallahi. Yau ai sai na zurfafa Tambuwal. Ya ce ya nace hannu na fa ya kumbure, gwara wannan wasan a tsayar tukuna, ai ba gwa 'yan sanda magana me.
Me maganin wannan abu?
Ya me maganin wannan abu? Wallahi shi ba shi ne ya dinga dariya. Sai ya ɗauko wani abu ya bani, ya ce in na je kwanciya in sha.
To idan ka juyo kanmu, an faɗo kaina a Sokoto, an faɗo kaina a jihar Kano har sau biyu. Kai, ni dai irin wannan faɗo ma ban san adadin ta ba wacce aka yi min. Aliyu Muhammad an faɗo kansa.
Ƙwarai kuwa.
Jamash an faɗo kansa.
Tabbas.
Alamin Sokoto an faɗo kansa.
Shi ma tabbas.
Dan shi har sai da ma shi ma ya jefar da Da kyamararsa.
Kyamararsa. Ƙwarai, oga, baka mantuwa, baka mantuwa.
aka ɗauko shi ma. Yawwa, sannan in ka bibiya kai Jamash ma an faɗo kansa.
Eh, dama.
To duk yana ɗaya daga cikin wato dai kana ta ƙoƙarin ya za ka yi ka ɗauka wani zubin Na so mutum za a yi ya taho, amma ba za ka wani ba, sai dai ka ji shi a kanka.
Wani ga wani abu ba. Ƙwarai kuwa.
To kaga dai yana ɗaya daga cikin dai ƙoƙari da ya za a ɗauko wannan bidiyo a haska muku, ku masu kallo ku kalla.
Sannan Oga Musbahu.
Na'am.
Wato ba ƙaramin ƙoƙari waɗannan masu busa suke yi ba. Wani abu na ƙara tunowa.
To.
Wani fannin zaka ga an taho dambe, sai an zo bakin iyaka, bakin buhu. Wani fannin aka yi kisa yana yawan tababa. Su ma suna shiga wani rudani.
Rudani akan wannan.
Sai dai ai to
sai ka ji wasu su ce kisa ne, ba kisa bane ba.
wasu su ce bai kai babu buhu ba, wasu su ce akan buhu ne. To wani fannin wato wannan aikin namu yana ɗan taimakon su. Mai experience ne zai ce zai busa, in ya busa ya ce zai je ya duba.
Zai je ba ya je duba ba.
Dan ban mantawa damban Dogon Sarka da Shagon Kosilaye na damban mota.
Wanda Wanda aka a can jihar A Sokoto ga.
na wannan motar ma, wannan motar. a Sokoto. Ka tuna damban da aka taho, an yi turmi ɗaya, an zo na biyu, Kosilaye ya biyo Dogon Sarka.
Wanda aka samu matsala sai da aka je ba aka duba.
Ya ba ɗinka ba.
Eh, a ba ɗin aka duba, gaskiya Ne, na tuna, na tuna.
Ka tuna? Wanda wannan abin yana kawo yawan rudani. Wanda sai da aka je aka duba, aka kirawo autan yan biyar babba, shi yan biyar din ne ma.
Eh, yan biyar din ne ya zo, shi ne coach.
Sanin gidan ɗan Kande shi ne coach. Aka ce to ku zo ku duba, ga alƙalin wasa ga ku. Ka tuna?
Na tuna wannan lokaci.
Aka dawo da wannan hoton, aka sa slow motion, ka saka shi saboda kai sai dai ka kunna ba ya jos su za su yanke hukunci.
Za su yanke hukunci saboda ba mu ne masu yankewa ba.
Yawwa. Alƙalin wasa ya duba don tabbar ma ranar baina. Ko ka tuna?
Haka ne, ya duba ya gani.
Yana dubawa sai ya yi magana, ya ce to kuna da ya kallo, wahala ce ta sa Dogon Sarka ya taho wajen buhu don ya gyara. To kuma amma da Kosilaye da ya kai mai duka Daga ciki ya da shi Sai ya fita waje, hannunsa karinsa kuma a sama.
Ya dake shi daga ciki. sai ya fita waje. Ya je ya faɗi.
Ya je ya faɗi. To kun ga wannan magana zahiri dan kisa kisa ne.
Eh, to kaga ba ta yi amfani.
Ba ta yi amfani. To kaga da babu wannan abubuwan, da dole sai an kawo tseko.
Lalaji, kana ganin cewa lafarurruka, ko da ke wannan ba shi ne farko ba, duk lafari a duniya baya tsallake wannan zargi wanda masu kallo suke yi.
Dole.
Kana ganin cewa lafari zai tsallake wannan zargi da zagi da mutane suke yi?
A'a, ba zai tsallake.
Kana ganin za su iya tsallakewa?
A'a, ba zai tsallake ba. Ka san dalili? Saboda wani fannin su ma, domin Allah, cikin rafulorin akwai masu nuna wani bambanci na san rai.
San rai kenan nasu.
Gaskiyan magana. Ka san me yasa na ce haka?
Eh.
Ana samun wani dan ban individual difference na musamman. Wasu zaka ga 'yan wasan suna yi da rafulin, suna kyautata mai, kuma wani fannin wani baya yi ma da rafulin.
suna kyautata mishi ta wani ɓangare. To shi ma in aka zo nan sai ce zai fanshe.
Shi ma in aka zo na yana iya cewa zai fanshi.
Zai fanshe wannan
Ana samun dan wannan matsalolin.
Wannan dan matsalolin.
Don wani fannin ya kamata wani wasan a busa, zaka ga saboda sakamakon akwai wani dan abun nan a tsakaninsu, zaka ga ya dan share.
Dan sarƙaƙiya,
Zaka ga wani fannin sai technical advisors din na bayan fili ko alƙali ko mai ruwar tsaki yayi magana ya ce wannan dabban a raba haka.
Yawwa, sun kawo Sannan sai a raba.
Sannan sai a raba.
Gaskiya
Su ma suna da matsala ta wani fannin, amma ba suna shiga haɗari.
Dan Ladi, yanzu abin da za mu yi guda ɗaya zuwa biyu, masu kallon mu da sauraron mu su za mu saka wa wannan linzamin abu don su duba, su yi mana comment a wannan, su ba da shawarwari.
Gaskiya ne. Ku ba da shawarwari.
Me kuke ganin ya kamata?
Ya kamata
lafarruka su dinga yi na ƙoƙarin da suke yi? Wace shawara za ku ƙara ba su don su gyara? Kuma wace shawara za ku ba su don gujewa naushi? Wannan naushin nan da ake yi, an su suma da lafarruka, mu ma kuma an ka mana hare-hare.
Gaskiya ne. Wallahi ana kawo mana hari. Dan ni ma shaida. Wallahi.
Yauwa, an ka kawo mana hare-hare, don wani harin ma kafin mu tashi mu ma ya faɗo kanmu.
Dole ne.
To saboda haka ba yadda za mu yi, ka san dai in har kana harkar neman abinci, wato irin wannan tarihin idan na ce za mu ɗauko shi za mu kusan kwana a nan. Amma idan Allah Ubangiji ya ba mu lokaci, ku biyo mu bashi, za mu ɗauko in Allah da zan zo za mu zauna kuma za mu faɗi tarihi kai tun daga ma lokacin da muka fara riƙe kyamara muka zo muna ɗaukar hoto, daga shekarar da muka fara shigowa filin dambe, wato Ɗan Ladi, ba irin gwagwarmayar da ba mu ci ba.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ba zan taɓa mantawa ba.
Ka mantuwa.
Ba zan taɓa mantawa ba, Ɗan Ladi, na zo gidan dambe, an yi wani kisa. Wannan kisan ya tada hankali da yawa, Wanda mai kallo wani inda tsohon ɗan kallo wanda zai iya tunawa. A ranar ba irin dukan da ban ci ba. Kaga sai da ta zamanto cewa a da kafin a sami gyare-gyare a dambe, idan aka yi kisa,
Kai.
ɓangaren da aka kashe, idan kisan bai musu ba, za a ce a je gurin mai hoto a ƙwace kyamara.
Ƙwace kyamara.
A ƙwace fim ɗin.
A ƙwace fim, a cire fim.
An yi Wa'annan dukkan masu kallo a baya sun san da wannan.
Wannan gaskiya ne, oga.
To akwai wani lokaci ba zan manta ba, damban Ashiru Horo ne da Kwarkwada wanda aka yi shi a Kano. Da yawa wani masu kallo mai bi sun kalli wannan dambe. Da aka zo aka yi kisa, ina ji an ƙwace kyamarorin mutane da yawa. Masu hoto mun kai mu 20 a lokacin.
Ayya ma a wannan gurin ko, oga Musbahu?
Wasu sun gudu A Sabon Gari ne.
A Sabon Gari.
Wasu sun gurgudu, wasu an ƙwace fim fina-finansu, wasu kuma an ƙwace kyamarorinsu an faffasa. Yanda Allah ya taimake ni, kafin a zo kaina ne sauri na tare fim ɗin. A lokacin ana gani ana tara fim, aka ce ga wani tun ya tara fim ɗin. Aka zo karɓar wannan fim ɗin, an fasa kyamara ta, amma fim fa na ban ba da shi ba, dan da na riƙe fim ɗin a hannuna ana duka na, ni ma ina dukan mutane, ana duka na, ina dukan mutane.
Yana
A haka dai har Allah ya sa na samu na fita da fim ɗin. Saboda tunanin da nake, idan na ba da fim ɗin na yi asarar 100%. Na ba da fim an fasan kyamara, wannan fim ɗin shi zan je in wanke in samu kuɗaɗen da zan iya siyan wata kyamara.
Gaskiya ne.
To a wannan lokacin, kai, labarin da ya da tsayi, in Allah da ku biyo mu saboda lokacin sallah yayi.
Masu kallon mu, an yi kira sallah.
Masu kallon mu Mun kira sallah. In Allah za mu ba ku wannan tariye tariyen da irin wahala da muka sha da cikin daji ma da muka je aka dinga tare mu ana abubuwa. To in Allah da wata ran za mu zo mu ba ku wannan labari kuma da ikon Allah. Kar ku manta, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Duk inda kuke, in Allah da maganin ulsa kuka nema, za mu kawo muku. Mu ne muku fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, ma'ana M Kano TV, ba kuma masu kallon mu TV.
Ayya.
Masu kallon mu, to dan Ladi kenan.